Hassan Ali Soja, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar Tabital Pulaaku Jonde Jam Foundation a jihar Adamawa, wanda a yanzu kotu ta bashi riƙon ƙwaryan shugabancin ƙungiyar sakamakon dakatar da shugaban ƙungiyar da kotu ta yi, ya yi ƙarin haske dangane da lamarin kamar haka.
Ranka ya daɗe, lallai haƙiƙa ni ne vice chairman na Tabital Pulaaku Jonde Jam Foundation na nan jihar Adamawa, na shi Alhaji Yusuf Bello. Alhaji Yusuf Bello nan ɗan uwana ne, bayan ɗan uwana kuma abokina ne, kuma akwai mutunci tsakanina da shi. Kuma ni a tunanina ban taɓa samun matsala da shi ba. Kuma cire shi da kotu suka yi, ba ni na cire shi ba, kuma ban yi tunani ni in cire shi ba, ba ni na cire shi ba. Ya samu matsala da tsakanin shi da waɗanda suke tare da su, har suka je kotu, kotu suka dakatar da shi. A matsayina na mataimakinsa, sai kotu ya bani akan cewa ni vice nashi ne. Yanzu kotu ya tabbatar min akan cewa ni ne chairman, in riƙe kahin su su fahimci junansu. Kuma ko gobe suka fahimci juna da kotu da waɗanda ya samu matsala da su, ni on and support, ina goyon bayansa 100%. Zan iya in koma bayansa idan har kotun da suka bani sun sake sun mayar mishi, za su kira ni su tabbatar mini akan cewa matsayin da muka baka, wannan matsayin da muka sauke shi da, yanzu mun mai da shi. Wallahi ina goyon baya 100%.
Wato yanzu an baka riƙon ƙwarya kenan.
An bani riƙon ƙwarya.
To yanzu wane tabbaci zaka ba ma membobinku?
Ni ina kira da duk wani mutumin da yake a cikin Tabital Pulaaku Jonde Jam Foundation na nan jihar Adamawa, ya tabbatar da akan cewa wannan kalman da nake faɗa, ina faɗa shi har zuciya. Ni ban yi faɗa da Chairman Yusuf ba, kuma ban yi faɗa da ɗan uwansa ba, kuma ban yi kokowa da shi ba. Ba abun da ya hake tsakanina da shi face mutunci da pulaku da ɗan uwantaka da abokantaka shine tsakanina da shi har gobe. Ni ban cire shi ba, kuma ban sa ni a cire shi ba. Ya samu matsala da tsakanin shi da ƴan uwansa da kotu. Kotu ne suka dakatar da shi, kotu ne suka bani in riƙe kahin su su fahimci junansu. In sun fahimci juna kuma, na tabbatar da shi da kotun za su neme ni akan cewa sun fahimci juna, yanzu fa an mayar mishi da kujeransa. In ya dace in koma mataimakinsa, in ya dace ma in koma member. On and support, ni ina goyon baya da in zauna a duk wani abun da ƙungiya ta aje ni a kai. Amma maganganun da mutane suke ta faɗa, mutane suna ta maganganun da ba daidai ba. A'a ya kai ƙara, a'a ya kai ƙara na, a'a ya ɗauki mataki a kaina. Duk abun da mutane suke faɗan nan, suna faɗa ne akan abun da ba su san me doka yake tafiya da shi ba. Na farko, ni vice na shi, ko ba mu taɓa samun matsala ba, kuma yanzu ma ba mu samu matsala ba. Ba ni na shirye shi ba, kotu ne. Kotu kuma suna nan kotu. Idan kotu yau ya kira shi ya ce ya mayar mishi da kujeransa, on and support, ina goyon baya da kotu ya mayar mishi. Ni ina biyayya da doka, ni mai bin doka da oda ne. Ni ban cire shi ba, shi dan uwana ne, kuma shi abokina, kuma ba gaba, ba wani tsabu a ni personally na tsakanina da shi. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Duk wani maganganun da mutane suke ta faɗa, a'a kaza da kaza, duk ƙaryan banza ne. Wannan shine gaskiyar magana. Ban san komi ba, wannan magana shine na sani, kuma ina son duniya su san wannan.